Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Venture Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zamu yi yan uwa bayani ne akan wani project wanda yake project ne gaskiya ba na wasa ba, domin kuwa project din ta hanyar wannan airdrop da muke kawo yan uwa a cikin channel namu na Legit NFT and Crypto Airdrop. Mun kawo wa yan uwa airdrop na shi wannan project da aka fara a ranar 9 ga wata, wanda suka fara gudanar da pre-sale ɗinsu a jiya, wato 10 ga wata na Mai, wanda wannan pre-sale nasu gaskiya yana ɗaukan hankali sosai, kuma sannan community nasu yana ta boosting, suna ƙara tara jama'a. Sannan kuma project ne wanda na bibiyi bayanan shi, naga cewa project ne gaskiya wanda yake da potentiality idan dai har suka tsara abubuwa din da suka ce za su tsara. To ko da mutum ba shi da kuɗin siya, yana iya yi participating a cikin shi wannan airdrop, wanda za mu sanya link na shi wannan airdrop a ƙarƙashin a description na shi wannan bidiyo da kuma first comment na wannan bidiyo, domin yan uwa su je su yi undergoing wannan airdrop. Ga wanda yake da kuɗin kuma da zai iya affording, ya sanya wannan project, domin project ne gaskiya da yake da potentiality. Kamar yadda zan shiga cikin white paper na wannan project nuna mana dukkanin bayanai da na bibiya akan shi wannan project. Kamar yadda muke gani, shi wannan airdrop da suke gudanarwa, kamar yadda muka sako yan uwa da yawa duk suka yi undergoing wannan airdrop, kuma har an fara tuttura mana, wanda da yawa duk waɗanda suka yi wannan airdrop, duk da yawan duk mun yi receiving, suna ta kan turawa, domin within 24 to 72 hours za su tura maka. Sai dai idan kana son ka samu wannan airdrop naka da wuri, kamar yadda suka yi bayani, idan ka saya pre-sale token, to shine zaka fi saurin ganin wannan airdrop din naka, kamar yadda da yawan airdrop suke gudanar da shi. Saboda haka value din wannan airdrop da za su raba ya kai na kimanin dala 500,000, wanda kuma kamar yadda na ga mana, kamar yadda yake a rubuce, kowanne mutum ɗaya zai samu na dala 20 ne, sannan duk referral zaka samu na dala 5, wanda gaskiya project ne da yake da potentiality da idan an yi listing din shi, insha Allah za a samu alkhairi. Kamar yadda muke gani a cikin wannan channel, na sako mana a jiya wani bayanai da suka yi na wannan first wannan within 7 hours da suka tura ma duka waɗanda suka yi participating, wanda duka muna ciki. Sannan kuma na yi recommending cewa this is a real promising, I will recommend to take part in their ongoing airdrop and pre-sale. Dukkan wanda yake da dama wannan, kamar yadda muke gani, wannan shine token din da suka tuttura mana. To zan bi cikin website nasu da white paper nasu domin nuna wa 'yan uwa wannan airdrop. Kamar yadda muke gani a nan wurin, idan muka yi clicking wannan website nasu, zai buɗe mana, zai kai mu cikin shi wannan website nasu. Idan muka duba wannan website nasu, gashi kamar haka: Bit Crypto, Movies, Education, Videos, Entertainment and more. Suka ce, "We pay you for your time and service in BUSD. Are you content creator, marketer or business owner? Bit Crypto welcome and appreciate everyone ready to watch, enjoy and earn." Gashi nan, get started. Zan kai mu zuwa ga white paper, wadda ita ce na karanta kuma na samu bayanai da yawa akan wannan project gaskiya. Ga bayanai nan da suka yi na irin abubuwa din da za su yi. Why Bit Crypto? They will monetize your activities, they will entertainment you, stake BCT token, sannan Bit Crypto NFT, akwai Bit Crypto Bars, sannan and more and more activities da suke da su, wanda suka ce more than 100 plus activities to reward you for your time and trust. Suka ce, We are glad to let you know that your time and creativity will be appreciated on Bit Crypto. We entertain you and pay you for watching. You create content and we buy it from you. We advertise some product, we share the revenue with you. We build you and you stake, you earn more and more activities in the future." Gaskiya waɗannan bayanai nasu, kamar yadda na faɗa mana cewa zan kai mu zuwa ga wannan white paper nasu. Idan muka duba, za mu ga akwai social media handles nasu a ƙasan wannan website ɗin, wanda ɗaya bayan ɗaya idan ka je za ka ga yadda project ɗin yake growing daga jiya da aka fara shi zuwa yau, wanda a jiya ne suka yi launching wannan airdrop da kuma pre-sale nasu. Saboda haka idan muka shiga wannan white paper ɗin nasu kamar yadda yake a GitHub, za mu ga cewa sun yi bayani ne akan abin da ya shafi harkan bidiyo. Suka ce video content made up 80% of web traffic across the globe. Forbes found that 90% of customers claim video content helps them make buying decision, and 64% of customers say that seeing a video makes them more likely to buy product. Additionally, on social media, videos receive 1,200 times more shares than text and images combined. We are visual creators and visual consumers. Videos get result and there has never been better thing we have generated so far while we are the contributors. Suka ce according to Forbes, the highest paid YouTube video creators are pulling in close to $20 million in a year. So it is easy to see why many chase this seemingly bottomless well of income, while most creators make far less or nothing at all. Talk less of the viewers. Therefore, we will make money from YouTube by uploading great content from our creators around the world, garnering millions of views from our communities and earning a share of advertising revenue. We are going to use multiple ways to monetize our content. In addition to advertising revenue share from YouTubers, this can include corporate sponsorship from a major brand, among others, and share the revenue with our content creators and viewers according to the BCT they are holding (staking) and the creators' content performance and viewers' watching times respectively. Na sani cewa da yawa bayanan sun yi tsayi wanda wasu ba za su iya capturing ba, amma bayanan da suke suna bayanin initial idea na project ɗinsu kan cewa Irin yanda ake samun maƙudan kuɗaɗe a harka ta video content. Video content ya zama wata hanya ce da ake advertising product na kamfaninnika a duniya, wanda mun sani cewa wannan haka yake. 80% na mutanen da suke sayan kayayyaki a duniya suna ganin tallan wannan kayayyakin ne a harkan bidiyo. Wannan dalilin yasa duk wani advert yanzu ana bawa harkan bidiyo ne. Wannan dalilin yasa suka kawo maganan cewa irin yanda ake kallon bidiyo ko kuma ake sayan kaya based on video 1000 times more than waɗannan images da text a harkan internet. Sannan sun yi magana akan irin kuɗaɗen da ake samu a YouTube, ta yadda zaka samu kamar yadda su wannan Forbes din suka kawo, according to Forbes, highest paid, daga cikin irin mutanen da aka fi biyan kuɗi a YouTube, a YouTubers, akwai waɗanda suke samun getting to $20 million a shekara. Wanda kuma bayan wannan zaka samu cewa akwai waɗanda su kuma ba sa samun komai daga cikin creators din, ko kuma suna samun wani abu dan kalilan, wasu kuma ma suna ba sa samun komai. Sai suka yi bayanin cewa talk less of ma viewers at all ma ba abin da suke samu. Saboda haka ne wannan shine initial idea nasu, suke cewa why Bit Crypto? Wannan Bit Crypto din zai entertain kuma will pay you for watching, creating content and buy it from you, advertise, kamar yadda muka karanta a cikin website. Wannan su ne hanyoyin da dukkanin communities ɗinsu za su amfana da wannan project ta hanyar creating content as a content creator. Kamar mu yanzu mun zo muna ta YouTube channel, muna ta creating videos. Wannan videos din mun kasa reaching wasu target na abin da ake da bukata, watching hours da kuma wannan watching hours da kuma adadin subscribers da ake da bukata. To idan za mu musu creating content, su za su biya mu, su kuma za su yi garnering, kamar yadda suka faɗa a cikin bayanansu, za su yi garnering, wato kamar gathering kenan, za su yi garnering million of viewers on that content wanda zai kawo kuɗaɗe daga YouTube. Sai suka yi maganar cewa ba wai iya revenue share ɗin da YouTube za su biya ba, a'a, suna da hanyoyi na sanya tallalluka na manya-manyan kamfaninnika a duniya da sauransu. In muka duba, ba wai sun yi focusing akan lallai sai sun kirkira wasu platforms su ba, a'a, yanzu they are using wasu popular platforms kamar yadda suka yi bayani. Saboda haka wannan dalilin yasa gaskiya project din ya ja hankali na, irin yanda a lokacin da Gary token, idan ba mu manta ba, ya zo, muka rika yi wa yan uwa bayani tun lokacin da ana airdrop din shi, ana give away nashi, kafin a kai ga fara public sale, muka rika bayani akan Gary token. Kamar haka ne yasa naga wannan project din tabbas project ne mai future. Idan muka tafi ga maganan wannan token din nasu, zamu ga sun gina shi akan smart contract mai kyau, wanda ban ga wani project tun daga fara harkan crypto na irin yanzu da yake da smart contract irin nasu ba. Idan muka duba, zamu ga cewa ga bayanin da suka yi akan wannan token nasu, suka ce Bit Crypto allows holders to sell over time without causing a massive dump in price. Wato holders ɗin token ɗinsu za a yi allowing ɗinsu suke sayarwa over time ba tare da sun yi massive dumping, wanda wannan shine abin da yake kashe project ba. Kamar yadda suka ce, Bit Crypto token BCT has been designed with brand new concept on blockchain using functions to limit the sell power that fix the phenomenon of the pre-seller and the common pump and dump that we see on 99.9.99 of cryptocurrency project due to the excessive overselling from greedy investors and or dumping of team tokens by developers. Through the use of the special mechanism on the smart contract, we are able to limit the selling power of all investors using the function that allow investors to sell up to maximum of 20% of their holdings every 24 hours. Using this strategy, every type of investors, both small and whales, will be safe from being dumped on at all times. The beauty of the Bit Crypto mechanism is that both small and whale investors are protected. The 20% daily sell limit coupled with the 8% auto buyback to increase the liquidity pool and assist price stability. Bit Crypto contract has the anti-sniper feature which protect against sniper bot, which it is feature that has been integrated into the contract base and the more and the more, all to protect every investor and the project entirely. I like and I buy this idea. Kuma I check it and it is proved idea, because contract ɗinsu sun gina shi bisa ga waɗannan tsarukan da suka ambata na cewa abin da yake kashe project, mun sani, selling power da investors ko kuma whale suke samu su sa kuɗi mai yawa su saya a lokacin pre-sale, in an yi listing ɗin shi su zo su yi dumping, shi yake kashe 99.99% na duk wani crypto project da muka sani a duniya. Amma me smart contract na wannan project din sun gina shi akan tsarin da ba za ka iya sayar da fiye da kaso 20 na adadin token din da kake da shi a kowace rana ba. Tabbas wannan tsari ne da yake mai kyau. Ba wannan tsari din ba kadai, suka ce Sun yi strategies masu kyau wanda sun yi coupling, wato sun hada wannan abin da wani auto buybacks, 8% auto buybacks, wanda duk transaction idan an yi akwai 8% da zai da, na transaction charges. Kamar yadda muka sani, akwai slippage, wasu suna sa 10%, wasu 15% ma. To su akwai 8%, wanda wannan 8% din directly zai ke automatic buyback ne, in ya saya zai kona shi. Wanda idan muka je muka duba contract ɗinsu, duk zamu ga waɗannan bayanan. Kamar yadda na sani cewa 'yan uwa da yawa ba su iya reading contract ba su ga menene aka tsara a cikin wannan contract ɗin. To insha Allah yanzu zan yi ƙoƙari in kai mu zuwa ga contract ɗinsu domin in yi proving ɗinmu, mu yi reading contract ɗinsu, mu ga duka waɗannan abubuwan da suka faɗa a cikin wannan contract nasu, wanda gaskiya wannan abin ya sa ni ya ja hankali na nake kumfar baki akai domin yan uwa su yi ƙoƙari su yi participating a airdrop da presale ɗinsu. Kamar yadda muka yi magana akan Gari token, idan ba a manta ba, kuma mun ga abin da aka samu alkhairi akan shi. To haka project ne wannan wanda yake da future. Gaskiya project ne wanda yake da future. Akwai bayanai da yawa da suka yi wanda lokaci ba zai bada dama a karanta duka waɗannan bayanai din ba. Wannan sun ƙara bayani ne akan shi wannan ainihin project din nasu, kamar yadda suka yi bayanin cewa za su ke paying mutane for their times. Suka ce it is Bit Crypto based platform where you get paid for your time of watching video content and service of video content creation as a viewer and content creator respectively by holding in bracket staking the platform token, wato Bit Crypto token BCT. You might be wondering, how is that possible? Suka ce, well, don't forget we are in Web3 trend where blockchain makes things easier and faster. We want to build the biggest community in crypto bars while building our own video platforms where there will be no barrier to entry or unreachable target before you get paid. We will be using popular video platforms in the world, YouTube, Netflix and others, in our first phase of the project. Wannan shine bayanan da suka yi, wanda kusan ƙarin bayani ne akan dai bayanan da muka yi a baya akan yadda za su bi su paying mutane, ko wanda kuma sun faɗa cewa akwai additional revenues da suka tanadar da sauransu. Akwai tokenomics nasu, wanda in ka duba tokenomics za ka ga cewa tokenomics ne wanda yake da tsari tsari wanda yake an yi distributing ɗinsa, allocation mai kyau, da kuma locking plan da suke da shi na adadin token din da za su yi locking, da wannan tax din kamar yadda ne mana bayani, kamar yadda suka faɗa cewa akwai wannan 8% tax. Sannan akwai tsari na burning, wanda every quarter suka ce we will use 20% of our revenue to buy back BCT and burn them until we destroy 60% of the token supply. We will eventually destroy 30% BCT, leaving 20 million BCT remaining. This is a good idea na wannan burning din shi ma, wanda abu ne wanda zai ƙara boosting wannan token din nasu. Bayan wannan tokenomy din, akwai token utility nasu wanda suka yi magana akan cewa BCT will be the sole currency of the entire Bit Crypto ecosystem. BCT will be proof of membership in Bit Crypto Watch, which will grant access to get paid for watching times and content performance to both viewers and content creators respectively by just buying and holding staking BCT. Business owners that want to promote their business will have to pay with BCT for as long as they want their business to be promoted on BitCrypto platforms. BitCrypto will never accept any other coins or tokens in the future of our product and services other than BCT. BCT will also be the utility token in crypto NFT, BitCrypto Bars and many more activities in the future. In muka duba zamu ga suna da tsari na BitCrypto NFT, BitCrypto Bars, wanda dukkaninsu sun yi bayani. Wannan pre-sale calendar nasu ne, wanda kamar yadda suka yi launching wannan pre-sale din kamar yadda na faɗa a jiya. Kuma wannan pre-sale nasu will last to, as we can see, the pre-sale will last till 31st wannan 31st May this month kenan da muke ciki, zuwa 30 ga wannan wata wannan pre-sale nasu, wanda ga adadin token da suka ware, ga adadin price din da za su yi selling nashi, wanda muka duba akan 0.00025 BNB ne per 1 BCT, minimum buy na 0.1, wanda wannan 0.1 din yanzu ina ganin ba zai wuce 30 something dollars ba, wanda we should gaskiya participate if we have chance, because this is great project. Ina da tabbacin wannan project din bayan da za a yi listing nashi a kashe shi, don kuwa duk project din da muke shiga a duniyar crypto abin da yake kashe su kenan. Ga tsarin wannan Pinksale IDO nasu nan after pre-sale, da kuma tsarin listing nasu, wanda muka duba zamu ga za su yi listing akan 0.005 BNB, wanda kusan ninkin yadda ka saya a pre-sale. Tun a wannan lokacin zaka zama kana da advantage ne. Bayan kuma idan an yi listing, dole mun sani cewa project irin waɗannan suna tashi mahaukacin tashi a lokacin da aka yi listing nasu. Akwai tsarin roadmap nasu, wanda ga wannan roadmap nasu suna bin shi bit by bit. Bayan wannan roadmap nasu, akwai waɗannan FAQs, wanda a wurin ne suka ɗan yi ƙarin bayani akan wannan how to buy BCT ɗinsu da kuma about staking. Wannan staking ɗin menene yake nufi? Staking your BCT tokens means that you place them in a smart contract, in turn guarantee BCT for you, wanda zaka ke samun Wannan BCT din a matsayin kamar wannan, kamar wani reward na wannan staking din da kai, and it serve as a proof of membership in Bit Crypto Watch, which will grant access to get paid for watching times and content performance to both viewers and content creators respectively. Sannan wannan BCT din da kai staking shine zai baka dama ka zama member, ka samu membership da za a ke biyan ka a duk kallon da za ka yi a cikin wannan platform din nasu. Sannan suka yi maganar cewa this BCT can then be used to mint Bit Crypto NFT. Sannan Bit Crypto NFT ɗinsu da za su yi da wannan BCT din ne zaka iya amfani ka yi minting nashi. If you are not holding BCT, you cannot mint that NFT. If you are not staking it, you cannot mint. Sannan about Bit Crypto NFT, sai suka yi magana cewa Bit Crypto NFT din will be the characters need to pack in our visual stores and play to earn games within the Bit Crypto Verse. Suna da tsari na Bit Crypto Verse, wanda wannan Bit Crypto NFT din idan kana holding nashi, wanda kai minting using BCT da kake staking, shine zai baka dama kuma ka iya participating a wannan Bit Crypto Verse nasu, wanda zai zama zaka ke iya playing games kana earning, sannan kuma zaka iya participating a visual stores nasu a cikin shi wannan Bit Crypto Verse. Sannan suka ce, "How many NFT do I need to participate in Bit Crypto Verse?" Sai suka ce, "You only need one NFT to participate in buying and selling in our visual stores and playing your favorite games to earn reward." Suka ce, "Can I buy an NFT?" Yes, members decide this. They will be buyable in our NFT marketplace from members that auction them. Za su ba da dama ga members na communities ɗinsu ne, su kaɗai ne za su iya sayar da wannan NFT ɗin. Saboda haka kai da kake staking BCT ɗinsu, kai ne zaka iya minting wannan NFT ɗin. Sannan kana da ra'ayin sayarwa, kai ne zaka iya auction nashi a marketplace nasu, wasu su saya. Suna da tsare-tsare gaskiya masu kyau waɗanda ni na bibbi project ɗin gaskiya daga jiya zuwa yau, kuma project ɗin ya burge ni matuƙa. Akwai about Bit Crypto Verse da suka yi magana, suka ce wannan Bit Crypto Verse ɗin is a metaverse platform where Bit Crypto members will be able to improve their guild and the economy by letting them advertise their product and services and trade, buy and sell, sell or acquire Bit Crypto NFT and many more activities. This transaction will have a 5% tax cost for using their virtual marketplace in any of their forms and will be turned to the reward pool. Suna da tsari a shi wannan Bit Crypto Verse din, wanda nan ne gashi nan suka yi bayanin inda za a improving economic guild na su waɗannan members din nasu, inda mutum zai iya advertising product and services nashi, zai iya gudanar da trade, buy and sell a wannan visual stores nasu, sannan zai iya sayan, acquiring wannan Bit Crypto NFT din kamar yadda suka faɗa a NFT marketplace nasu wanda members din su suka yi auction, and many more activities. Sannan using duk waɗannan activities din da za a gudanar na siye da sayarwa a wannan metaverse din, zai kasance akwai 5% tax, wanda wannan 5% tax din zai ke komawa zuwa ga reward pool nasu da za su ke rewarding members nasu da shi. So wannan gaskiya su ne kusan tsare-tsare ɗin da na gani a wannan project, wanda ban sani ba a nan wurin babu contract ɗinsu. Ina ganin na buɗe contract ɗinsu. Ga yawa, exactly wannan contract ɗinsu ne. Bara mu yi checking contract. Ga contract nan. Idan ka je contract za ka ga yawa ga wurin. Kuma muka ga contract, za mu ga akwai write, akwai read. Za ka iya zuwa wurin read ɗin nan, za ka iya ganin duka bayanai na wannan contract ɗin. Kamar yadda nake so mana proving waɗannan abubuwa ɗin da suka yi magana, akwai kamar yanzu wannan transaction wallet ɗinsu ne. Sannan akwai magana da suka yi na sell cool down, sell cool down. Akwai sell cool down, gashi daily sell cool down, daily sell cool down, gashi daily sell cool down, ga bayanan su nan. Sannan percentage in daily sell percentage. To idan muka duba, waɗanda suka san harkan coding sun sani, yanzu wannan daily sell percentage din gashi shine 200000. To a nan wurin zai zama 20% ne. 20% kamar yadda suka yi bayani shine mutum zai iya sayarwa. To it's true. If it is not possible, you can't see it here in the contract. The contract is already verified, is even verified by BSC scan. Saboda haka sun duka waɗannan abubuwa ɗin, wallahi sai da na bibbi su kuma na gani they are really true in their contract. Saboda haka gaskiya I am urging us that if we have chance, we should participate in this project and we should put something that we can afford to lose. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum.